Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya kashi na 18. Tana shirin rungume shi ya sa hannu ya ture ta, yana faɗawa motarsa, yana faɗin, "Let's go guys, kuma je ko?" Sauran motocin suka shishiga suna barin airport ɗin, tare da kama hanyar Hilton Hotel da su. Tunda suka shigo harabar hotel ɗin, suka soma jiyo tashin sautin waƙar da aka sanya ɗin, irin ta shegun nan wanda suka riƙa a harkar tantiranci. Tab ƙaton harabar inda suke yake da wayayyun matasa da 'yan mata 'yan bana bakwai, waɗanda rayuwa da kuma duniya ke musu daɗi, suke cashewarsu cikin ƙwarewa. Wasu babu kayan arziki a jikinsu, mafi yawan mazan kuma gajerun wando ne a jikinsu. Hannuwansu ɗauke da manyan kwalaben giya, wasu sigaret ce a hannunsu suna busa hayaƙi. Wasu kuwa pep na shisha ne a gabansu suna zuƙa su fesar da hayaƙin cikin wani ɗan iskan salo. Tun kamin motarsu ta gama fakin, Dole da ke tsaye cikin wasu shegun outfit riga da wando na bazo ta buɗe murfin motar ta fito, inda giya, shisha, sigaret da coke suke, ta fara nufa kai tsaye. Shishar ta ɗauka ta mata wata kafirar zuƙa, tana baza hayaƙinta da ya haɗa hoton love. Zaune ta kai akan almurin kujera, tana zarewa wa keken shirt ɗin da ya kusan cinye rabin fuskarta. Mafi hankulan 'ya'yan ajebon ɗin da ke zagaye da wurin ne ya dawo kanta. Nan fa suka mata ca a ka, har wasunsu na ƙoƙarin kama hannunta don su shaƙata tare da ita. Kai tsaye club dancing ɗin ta shige, ta soma wata kalar rawar da ya sanya manyan yaran ɗaukar ihu suna sowa. Nan fa kowa ya fara ƙoƙarin isa ga Dole. Sai dai ta ƙi bawa kowa damar hakan, har suka ƙaraci shaiɗancinsu suka tashi wajen ƙarfe 2n dare. Kano. Idan muka koma Kano kuwa, sosai rayuwar Mariya da Kamal ke gudana cikin kwanciyar hankali. Akwai girmama juna a tsakaninsu sosai, suna zaman lafiya. Yau kimanin kwanaki 9 kenan da aurensu, amma babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. Hasali ma kowa ɗaki daban yake kwana abinsa. Sam daga shi har ita babu abin da ya dame su, kowa yana harkar gabansa. A kullum za ta shiga ɗakinsa ta gyaro masa, ta kuma wanke masa ƙananan kayansa a washing machine, kamar kullum. Yanzu ma aikin gyaran ɗakin take hankalinta kwance, domin dama sai ya fita take shigowa ta gama masa ayyukansa ta yi tafiyarta. Riga da wando ne a jikinta na palazzo right vision ruwan ƙasa, inda rigar ta kasance baka irin mai kamar robar nan. Kanta babu ɗan kwali sai fakin gashin kanta da ta yi a ƙasan ƙeyarta. Bluetooth ne a kunninta, tana jin latest waƙar Hamisu Breaker mai taken Mu Daina Tsoro, wanda waƙar yake ratsa zuciyarta kai tsaye. Domin tabbas talakan ƙasa shine a wahale, babu tsoron Allah a zuciyoyin shugabanninmu, kana babu tsoron Allah a wajen wasu jami'an ƙasar. Tun ɗazu yake tsaye yana kallonta, aƙalla ya mata sallama sama da sau uku, amma shiru ba ma ta ji shi ba. Wani kalan shagalta ya yi a kallonta, yadda take motsa ƙananun labbanta shi ya fi komai tafiya da imaninsa. Aikinta take cikin nishaɗi da nutsuwa har ta kammala ta juyo da niyyar tafiya. Nan suka yi ido huɗu da shi. Saurin ja baya ta yi tana sunkuyar da kanta ƙasa, tare da faɗin, "Ka yi mantuwa ne yaya?" Ta tambaye shi. Shiru ya mata yana sake ƙure ta da mayan kallonsa. Jikinta ne ya ɗan soma rawa kaɗan, idanunta na cikowa da ƙwalla. Gudun ko ganinta a ɗakinsa ne ya ɓata ransa. "Don Allah ka yi haƙuri," ta faɗi muryarta na karyewar sansomin kuka. Komai bai ce mata ba, haka ta raɓa gefensa ta wuce. Taku ɗaya ta yi, a na biyu ta ji lallausan hannunsa cikin tafin hannunta. Cak ta tsaya zuciyarta na bugawa, domin duk tsawon zamansu ko yatsarta bai taɓa kwatankwacin kamawa ba. Juyowa ta yi idanunta na zubar da hawayen da take ƙoƙarin ganin ta ɓoye. Ta buɗe baki kenan da niyyar sake bashi haƙuri, ya tari nata numfashin da faɗin, "I love you." Wani irin bugawa ƙirjinta ta ji yayi, numfashinta na ƙoƙarin barin gangar jikinta. Ɗagowa ta yi a tsorace, hakan ne ya bashi damar tallafar fuskarta, yana jefa idanunsa cikin tsakiyar nata idanu. Wani kalan mamular baki ta yi idanunta na farfar. "And I really love you too, appreciate my love." Kalamansa suka sake mata dirar mikiya a tsakar kanta. "I love you, Mariyatu." Ya sake faɗi yana janyo ta zuwa cikin jikinsa. Zuwa lokacin kuwa ƙafafun Mariya sun soma rawa. Tana dab da kaiwa ƙasa, ya riga ta yana ɗora ta akan ƙafafunsa. Ji da ganinta ne suka ɗauke na wucin gadi. "Kamal," ta tambayi zuciyarta ta hanyar furta sunansa a cikin zuciyarta.
Hannuwansa da ke cikin nata har lokacin ta damƙe da ƙarfin da ya sanya Kamal ɗago kansa, yana mai sake dubanta kaɗan. Kamal, ba tare da ta sake fargaba ba, zuciyarta ta ƙara ambatar sunan. Ya, Kamal Suraj Rano na tsananin ƙaunar Mariyatu fiye da duk yadda zaki zata. Ka san kuwa da wace kake tare? Tare kake da Mariya, Mariyan da sau uku ana sa bikinta ana fasawa, wannan mara sa'ar, wannan wacce ba kowa bace ita, face wacce ta tashi cikin tsananin rayuwa. Sam ni ban yi zubi da kalar matar aurenka ba, Yaya Kamal. A nawa tunanin ka aure ni ne domin cire mahaifina daga cikin damuwa. Ka aure ni ne domin kana tausayin mu wacce za ka iya sak. Ba ta ƙarasa ba ya rufe bakinta da nashi tsawon minti 3, sai kuma ya ɗago idanunsa na tara ruwa. Na aure ki ne don ina son ki, Mariyatu. Na aure ki bisa jagorancin zuciyata, domin tun baki kai haka ba nake jin ki har cikin raina. Yanayin nutsuwarki, kamalarki, haɗi da kyawawan halayenki. Ban bayyana miki ba ne gudun kada na ɓata alaƙarki da tsoffin samarinki. Amma sai gashi Allah ya bani ke ta inda ban yi zata ko tsammata ba. Sai da na yi azumin kwana 3, na nuna godiyata ga Allah da ya bani ke a matsayin matar aurena. Alfarmar da zan nema daga gare ki shine kawai ki so ni, ki so ni, ko da kwatankwacin yadda nake muku ne. Ina son mu rayu cikin aminci bisa jagorancin tsaftatacciyar soyayyar da za mu gudanar a cikin rayuwar zaman aurenmu. Sosai ta sake ƙanƙame shi tare da sake shigewa cikin jikinsa. Tana sakin wani irin kukan da bata san da na me za ta kira shi ba. Kukan farin ciki ko akasin haka. Na sha tazarar da ke tsakaninmu irin tazarar sama da ƙasa ne, ya Kamal. Na zata so bai yi min adalci ba ne, da na kamu da son wanda na san ba zan taɓa samu ba har gaban abada a matsayin mijin aurena. Ni ma ina son ka, Yaya Kamal. Ina ga tun kamin ka kamu da soyayya ta ni na kamu da taka soyayyar, Yaya Kamal. A zato na ka min zarra, ka fi ƙarfi na ta ko ta ina. Shi yasa na bisne hakan a cikin can ƙarshen zuciyata. I love you for everything, my eye. Kanta ya ɗaura akan ƙirjinsa, tana jin yadda zuciyarsa ke bugu fat, fat. Da gaske kike? Da gaske kina so na, Mrs. I? Ya faɗi kuma yana jefa idonsa cikin tsakiyar idonta. Kanta ta gyaɗa mishi, tana sake lafewa a jikinsa. Bakinsa ya haɗe da nata, daga zaunen yana mata wani irin lafiyayyen romance. Ɗaukar ta yayi cilak yana shigewa bedroom nashi. Aƙalla sun ɗauki kusan mintuna 30, kana suka fito hannunsu riƙe da files ɗin da ya dawo ɗauka. Wurin aikinsa ya koma kai tsaye domin ko ta halin yaya ne, so yake sai ya cafke mai laifin nan. Haka zai ci gaba da zaƙulo manyan masu laifukan da suke ɓuya ta ƙarƙashin ƙasa. Kai tsaye lafiyayyen ofis nashi ya wuce, sai da ya wasu 'yan rubuce-rubuce akan files ɗin kafin ya janyo laptop ɗinsa. Kwafin komai ya yi ta ciki, wayarsa da ta yi ƙara ne ya fidda. Waya ce mai muhimmanci, dole ya amsa. Bayan sun gama, ya kunna data da niyyar turo saƙo ta WhatsApp, sai abubuwa suka yi ta faɗowa saman sikirin ɗin wayan, musamman ta Phoenix. Da niyyar share saƙonnin ya je, amma sai ya dakata, ganin hoton kamilalliyar fuskar da ba zai taɓa mantawa da ita ba ne a aka yi wasu rubutu a kai. Kai tsaye ya gane page ɗin na ranar da zai bar ƙasar ne. Wanted? Ya sake maimaitawa, wani guntun murmushi na kubce masa kaɗan. Ya ba ku baya, ku yi duk iyayenku har zuwa makura, maza ku yi ta aman wutarku, don shi idan ya tashi wanka da wutar yake, bi ma'ana wankan wuta, fire. Manna wayar da fuskarsa, yana sakin ajiyar zuciya, bayan ya yi wani shot rubutu akan fuskar AK ɗin da ya juya. Aka ce salati baya hana ɗaukar rai, kowane rayuwar ɗan adam akwai salon ƙaddarori masu tarin yawa. A kowace duniya a kuma ko da yaushe, ƙaddara tana tafiya ne daidai da rayuwa. Haka kuma tana rayuwa da mu ne cikin farin ciki ko akasin haka. Sannan kuma babu wani bawa wanda ka iya guje ma tarin ƙaddarorinsa. Lallai ƙaddarar mu tana gudana a cikin jikinmu ne kamar jini. A kowace rana abubuwa mabambanta suna faruwa, to haka ita ma ƙaddara takan iya sanjawa bawa a ko da yaushe. Haka kuma babu bawan da yake iya canza tarin ƙalubalen yadda ƙaddararsa ta zo mai. A yau gani a daren Juma'a, wanda wayewar garin Asabar ita ce za ta zamo ranar da alƙalamin ƙaddara ta zai ci gaba daga ranar ɗaurin aurena. Kowace ƙaddara tana zuwar ma kowanne mumini ne feji bayan feji, haka kowanne feji yana ɗauke da nashi salon rubutun. Night in the morning. Duk inda ka gilma ta cikin Hilton Hotel ɗin, sautin night music ke tashi. Wata iriyar badakalar rawa ake gudanarwa a cikin hotel ɗin. Duk wasu 'ya'yan manya kuwa wanda ba su samu halartar sauran shagulgulan da su Salman suka shirya ba, to a yau kam sun samu isowa, domin na daren yau shine shakundum. Waɗanda manyan yara suka shirya ma Salman ɗin Bachelor's Night.
Duk wasu 'yan gangan nasu masu ji da fatu da tsantsar wayewa suna cike a wurin. Kallo ɗaya za ka ma wurin ka gane are not my kind of people, domin ba na kowa da kowa ba ne. Kowa ka kallo yana tare ne da babe ɗinsa suna kwalɓewa a tare, wasu kuma romance na junansu suke, kamar yadda uban gayyar da yake tare da dolly ɗinsa da suka shirya tun daren jiya. Yanzu ma rungume suke da juna, daga shi sai wata shegiyar outfit ɗin riga da wani guntun wando. Gaba ɗaya gaban rigar a buɗe yake. Sai sake shigar da kanta da babu ko hula take. Kwalbar wine ce a hannunta, idan ta sha sai ta bashi. Daga nan surarta yayi suka faɗa wani bedroom, wa iyazu billahi. Babu ruwansu da jama'ar da ke ɗakin wanda suke aikata masha'arsu, su ma wani wurin daban suka faɗa. Rana ba ta ƙarya. Masu iya magana sukan ce wai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ni Mira a yau na fi kowa yarda da batun, domin kuwa ni ma da kaina na yarda wannan ranar tawa ce kam. Domin a yau gidanmu cike yake taf da 'yan uwa na kusa da na nesa, duk sun gama hallara kansu. Ta ko ta ina hayaniyar 'yan biki ce kawai ke tashi, masu farin ciki na yi, haka masu baƙin ciki ma duk suna yi. Ga tarin abinci kala-kala da ake ta hidimar yi, sai dai kash babu dangin anninmu ko ɗaya, sai Hajiya Umma kawai, wanda za a kira da dangin annin, sai kuma mutanen da ake mutunci da su. Sai wasu 'yan ƙananun gulmace-gulmacen da ke tashi, wai babu abin da Anne ta yi na tanadi na biki. Tana ji ta yi shiru ta share su, domin ita sam wannan ba matsalar ta bace. Ni kuwa ina can ƙuryar ɗakin Anne, a zaune cikin shigar wani mayan leshi maroon colours, wanda ya yi masifar fitowa da ni, sai na tashi tamkar wata irin jinin Larabawar nan ko ƙasashen ƙetare. Ga gyaran da aka min ya sake tsatsafo da zallar kyawuna na asali sosai, dan ba ƙarya Anne ta yi ƙoƙari, ba laifi ita da Hajja Umma. A can ƙasan zuciyata kuwa ji nake duk wata iri, kamar yadda aka san duk wata amarya da shiga irin wannan yanayin a irin wannan ranar. Gefe guda kuwa, shigowar Disha da wasu ƙawayena suna rangaɗa min guda a ka, shi ne ya sake sanyaya jikina. Sai ka ce ba wannan Mira ɗin ba, ‘yar zafin kai. Allah ya yi an ɗaura amarya a gidan Salman, ni za ki fara bamu wannan ƙwallelen farin goron albishir ɗin. Ban sake tsinkewa da lamarin ba, sai da na ji shigowar babban yayanmu Yaya Ibrahim. Hakan shi ya sake tabbatar min cewar shi kenan an ɗaura auren. Gabana sai ya shiga wani irin lugudan daka da sauri-sauri. Wani irin tsoro da fargaba na ratsa min cikin ɓargo da duk wata magudanar jini ta jikina. Shaƙiyancin da su Disha suka ci gaba da min tare da guda a saman kai shi ne ya sake tattare duk wata nutsuwa da ta saurawa jikina. Sai na samu kaina da sakin hawaye masu zafin gaske da ban san dalilin yinsu ba, domin na gagara bambance komai a yanda ya dace na fahimce sa, wanda kai tsaye ne zan iya kiransa da na baƙin cikin zama mallakin Salman da na yi a wannan rana. Bugun da zuciyata ta ci gaba da yi ne ya sanya ni lumshe idona. A take wasu hawayen suka sake sakko min. Shewa da dariya suka shiga min, suna cewa duk hawayen farin cikin mallakar Salman ne, shine sanadiyar hawayen. Ni kuwa ni kaɗai na san kalan yanayin da nake ciki. Ya tabbata kenan ƙaddarar wani sabon fejin ta sake buɗe min. Ganin kuwa yanayin sanyin nawa yayi yawa ne ya sanya su Disha ƙyale ni, ba tare da sun fahimci kamar akwai abin da ke damuna ba, don sun ɗauka 'yan izdar ne a kusa. Daga can tsakiyar gida kuwa taro ya yi taro, gida ya sake kacamewa da hayaniya irin ta biki. Wasu na hotuna, wasu na kwalliya, wasu na hirarsu, haka masu aikin abinci na yi. Bayan ɗaura aure da kamar minti 20, baffanmu ya kira Anne. Ba ta ɓata lokaci sosai ba ta dawo fuskanta da ɗan sassauci, ba kamar kwanakin bikin ba. Nan abokan zamanta suka shiga kuskus a tsakaninsu, bayan sun gama gulmar wanne irin sulun biki ne da babu dangin mahaifiyar amarya. A lokacin ma sai da Anti Habiba, babbar 'yar Hajiya Umma, ta taka musu birki, kana suka shiga nutsensu. Domin kowa ya san Labiba ba ta da mutunci ko na misƙala zarratin. Nan aka ci gaba da shagalin biki, kowa bai tsinke da lamarin ba, sai da Anne ta fito cikin wata rantsatsiyar shigar farin les. Oh ho ho, zan so ku hango yadda Anne ke walainiya cikin ɗanyen leshin da ta dautsa. Mu kuwa muna can uwar ɗakan Anne. Wajajen la'asar Anti Labiba ta shiga, tare da Anti Adawiya da Bebi autar Hajiya Umma, suka shiga da niki-nikin hawayensu ɗauke da wasu shagun bags har guda uku. Ba don kar a ce na fiye ƙauyanci ba, da na rantse ban taɓa ganin ko mai kala da bags ɗin ba. Zama suka yi fuskar kowannensu ɗauke da murmushi. Amarya, ya kamata ki canza shiga, ga sabbin kayanki da annanki ta sai miki na fitar biki, su za ki sanya. Ajiyar zuciya na ɗan sauƙe, ina jin yanayin bugun zuciyata yana canzawa tare da cinkushewar yanayin da na tsinci kaina a ciki. Amma Anti Adawiya, wannan shigan na jikina ma ai babu laifi nake ga.
Ni fa bana gayyar kayan zafin nan. Mira ta faɗi tana miƙewa tsaye. Ban ɗakin cikin ɗakin ta shiga, alwala ta ɗauro kamar yadda Anti Labiba ta faɗa. Nan kowa ya shiga yin alwalar, muka gabatar da sallar la'asar. Bayan mun idar, Anti Baby ta shiga tsara min kwalliya a fuska na, duk da ban so hakan ba. Gashin kaina da shi kansa nasa gyaran na daban ne, Anti Baby ta ma wani irin style. Ta raba shi biyu ta kai har ƙarshen ƙeyata, wanda ya sauka har gadon bayana. Wasu shegun style ta shiga yi da gashin. Sai da ta kammala kana ta sake naɗo shi da ribbons. Wata fitinanniyar riga da siket bubu na wani shegen luxury cotton lace, irin mai haƙe da jakar nan ta fitar min, sai mayafinsa. Wasu shegun barima mai kama da diamond ta sanya min, tare da zobenta da agogon hannu. Ya subhanallah. A take wani irin ƙyalle ya shiga tashi a jikina, ga wasu mayun turarurrukan da ban taɓa jin koda irin ƙamshinsu ba, ta shiga barinsu a jikina. A take ɗakin ya ɗauki sowar ƙawayena. Jan hannuna Anti Labiba ta yi tana faɗin alhamdulillah, sai gaban Anne da Baffa, har da ma wanda ba su so ganin wannan babbar rana ba, namu ba irin nasu ba ne. Ina sanyo ƙafata tun bai kai ga fitowa ba, duk wata jama'ar da ke tsakar gidan suka zubo idanuwansu akan baƙin ƙunshin da ya wani irin sake fidda kyawun ƙafana. Ƙwalla ce take ƙoƙarin zubo min, ganin tabbas waɗannan mutanen sun taru ne a yau domin ni. Hannuna Anti Labiba ta janyo, tana ƙarasa fiddo ni zuwa tsakar gidan. Wani irin tsit duk hayaniyar da ta kace mai gidan a ɗazun suka yi, kowanne idonsa na kaina, har da masu sake mitsitsika idanuwansu. Wata babbar guda Hajiya Umma ta sake, tana cire hannuwanta sama tare da sake rambaɗa gudarta, tana faɗin alhamdulillah, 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 yarinya ta yi goshi. Ubangiji ya baki zaman lafiya tabbatacciya a gidan aurenki Mira. Allah ya kare ki daga dukkanin sharrin masu sharri. Allah ya tsokane idon maƙiya akan wannan auren da Allah ne ya haɗa shi, ba wai mutum ba. Sai dai Allah wallahi kuwa, mutum idan zai ja da ikon Allah to bismillah. Duk wannan maganar cikin ɗaga murya Hajiya Umma ta yi, nan fa wasu suka sha jinin jikinsu, domin kaf 'ya'yan baffa mata, babu wanda ya ba Anne ko gudunmawar ₦5. A cewar su ai gudunmawa ƙarin ƙarfin biki ne. Nan marasa kunyar cikinsu suka shiga amshe Hajiya Umma, suna shiga tare da jerewa da Mira ɗin, aka fara buga hotuna na gari. Babu kunya Anne ta rungume didinta, aka musu hotuna da yawa. Nan manyan yayye maza suka shigo aka ci gaba da hotuna. Raiha ce na nuke da Mira duk inda ta yi, cikin tata shigar na cotton lace. Nan fa gida ya sake ɗaukar hayaniyar da tafi koyaushe. Ƙawaye na kuwa sun yi can ta bayan kewayen gidan, sun kafa fati tare da shan disco, har da Mardiya da bama shiri. Da ke dama rashin shirin akan Hayatuddin ne, sai ta sauke ta shigo ake shan shagalin da ita. Wajajen sallar magariba ƙawaye suka fara mitar ba su ga ango ya zo ba, bare a yi zancen hoto. Da ke bebi na tare da su, sai ta ce musu ai su ma suna da fatin da suke yi ne, dan an ɗaura auren shi yasa bai zo ba. Oho, ni dai ban san abin da ake ba, domin ina can ɓangaren Baffa. Wani zazzafan zazzaɓi ya rufe ni, tun ina dauriya har sai da ya kai ni ga kwanciya. Nan Baffa ko ya same ni da nasiharsa, na komai na gani a lamarin aure na tabbatacce ne tun daga Rabbi Izzati. Kar na yadda na yi jayayya da hukuncin da Allah ya yi min, kana kar na taɓa butulce ma zaɓinsa, na zama mace mai tsananin haƙuri da biyayya a gidan aure na. Insha Allah zan ga sakamakon auren nan ko bayan babu ransa. Abin da ya sake sanyaya jikina kenan, sai kaina ma ya so masara min. Ana idar da sallar magariba, ‘yan ɗaukar amarya suka zo. Tun kamin su zo nake wani irin kukan da ya sanyaya jikin kowa da ke gidan. Faɗi nake ni wallahi na ma fasa auren, dama ai bana so, don karna ma baffan musu ne, ya sanya ni amincewa, to ni wallahi na fasa. Nan na tayar da hankalin annena da baffa, da ma duk wani masoyina. Wata irin nasihar da har na bar duniya ba zan taɓa mancewa ba, annena ta min, haka ma ba ga Hajiya Umma ba. Domin nasiha ce irin mai ragargaza zuciya, har ma da ratsa gangar jiki. Ni dai kuka nake a haka har dangin ango suka zo tafiya da ni. Nan fa na ce ban san zancen ba, na riƙe hannun annena ƙam ina risgar kuka. Ki sani wannan tafiyar ita ce mabuɗin buɗe abubuwa da yawa Mira. Ba wai kuka na ce ki min ba, jarumtaka ya kamata ki nuna. Yanzu an daina kuka don an yi aure. Bare ma ki sani naki auren ya sha bamban da saura. Ki nuna musu ke kibiyar ajali ce, wacce sulke baya iya ratsa ta. Ki nuna musu ke ɗin jinin da. Wata farar dattijuwa ce ta saurin da bakar hannuna da nata lallausan hannu, wanda ya hana ni ƙarasa jin me Anne take nufi a gaban daɗin nan. Motocin da baka iya ganin iyakarsu, wanda tsadarsu kaɗai kan iya juyar ma da mai ƙaramar ƙwaƙwalwa kai. Cikin kuka nake, don haka ban tantance ya kamanni da kalansu yake ba.
Ni dai na san ban iya hangar iyakarsu. Kar ku ce wai bana lura, a'a, ina lura da komai, domin idan na ji ana magana har wani sake leƙo da kaina nake. Da bismillah wannan matar ta sanya na shiga cikin wata narkakkiyar Toyota Highlander 2024-2025 bugun America. Ido na a rufe yake, amma sanda kamshi da sanyin da ya ratsa ko'ina na jikina ne ya tilasta min buɗe jajayen idona da suka ci kuka. Kallo ɗaya na ma motar, na furta Allah ya isan mu, na faɗa ƙasa-ƙasa, don na san da kuɗaɗen mu talakawan ƙasa aka siya waɗannan shegun motocin. Salman Pop, saboda tsabar farin cikin da yake a ciki, jinsa yake tamkar an yi mai bishara da gidan aljanna ne. Wai yau shi ne ya mallaki Mira a matsayin matarsa, shi kuwa mai ya fi mai wannan daɗi a duka cikin tarihin rayuwarsa? Babu, ya faɗi a fili. Lokacin da jerin abokanayensa suka yi mai rakiyan angwaye, haka ya ƙemashe idanunsa, ya ce babu mai shigar masa gida, wai shi a matse yake, don haka kowa ya kama gabansa. Nan fa suka shiga masa tsiya suna cewa za su rama ne. Shi dai bai damu ba, da kansa ya mayar da gate ɗin gidan ya rufe, don ya san zuwa yanzu kowa ya kama gabansa. Har wani sassarfa yake haɗawa da ita wajen isa ga muradin Samira, wacce kullum sai ya yi mafarkinta suna sheƙa soyayyarsu. Jiki har mazari yake sanda ya ƙarasa shigowa falon gidan, da ya ji wasu shegun kujeru na alfarma. Da dai ya ga saurin kamar ba zai masa ba, sai kawai ya kwasa da gudu sama. Yana kaiwa bedroom ɗin da ya tabbatar da anan aka ajiye masa amaryarsa, ya tura. Tana zaune cikin lullubinta, har yanzu kuwa ga wani ƙamshi da ke tashi daga jikinta. Wata kakkaurar ajiyar zuciya ya sake, yana jingina da jikin ƙofa, domin gani yake kamar ba zai zo ya ganta ba. Amma yanzu alhamdulillah hankalinsa ya kwanta. Ajiye ledar da abokansa suka bashi ya yi saman stool. Zama ya kusa da ita ba tare da ko sallama ya mata ba. Kai tsaye ya sanya hannuwansa yana janye lullubin fuskarta zuwa kan shoulder nata. Wani irin zabura yayi yana ja baya, idanunsa na firfitowa, wanda suka bayyanar da tsoronsu a fili muraran. Suri, me ya kawo ki nan? Ina Mira? Ina aka kai min matata? Su ne tambayoyi uku a jere da ya jefa mata, lokaci ɗaya bakinsa na rawa. Wani irin murmushi Suri ta sake, tana gyara zamanta tare da duban shi kaɗan. Sai kuma ta ɗan shiga jujjuya idonta tana faɗin, wacce mata kuma kake da ita bayan ni? Sarayyan Musa canji. A matuƙar tsawace Salman ya ce, Malama ina magana kina maida min amsa? Za ki buɗe baki ki bani amsar ina matana? Ina Mira ɗina take? Wata shegiyar dariya Suri ta sake sake, irin ta renin hankalin nan. Sai kuma ta miƙe tsaye tana ɗan juyi a gabansa. Yanzu da mai wannan koɗaɗɗiyar yarinyar ta fi ni kyau, dirin jiki ko kuma wayewa, eh Salman? Ka faɗa min, ka buɗe baki ka min magana. Wani irin cafka ya kai mata yana damƙar wuyanta. Cikin tsantsar ɓacin rai ya furta tambaya ta ƙarshe, ina Mira ɗina take? Wallahi, wallahi, wallahi sau uku kenan. Idan har baki bani amsa ba, na rantse sai na raba ki da numfashinki Suri. Tari ta shiga da kakari, da hannu ta masa alamar ya sauke ta za ta yi mai bayani. Sakinta ya yi, sai ga ta dagwash a ƙasan tiles ɗin ɗakin. Tari ta shiga yi tana riƙe wuyarta, har sai da numfashinta ya ɗan dawo daidai. Cikin muryar da ya jigata, ta soma faɗin wallahi, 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 da ni aka ɗaura maka aure ta hanyar canza sunan Mira da Momma ta sa aka yi a masallacin. Babu wanda ya san yadda aka yi, sai a wurin faɗar sunan amarya, kowa ya ji ba da Mira aka ɗaura ma ba. Tun da Momma ta rantse, dama ta ce wallahi wannan auren naka da Mira ba a isa a yi sa ba, sai idan ba ta numfashi. Shi ne ta rufe bakin kowa har aka ɗaura auren, babu wanda ya lura da ba daidai aka ɗaura ba. Hatta danginmu sai daga dangin amarya ne suka farga. Dama ɗaurin auren biyu ne a lokaci guda. Shi ne, shi ne, shi ne. Kasa ƙarasawa ta yi, sakamakon uwar shakar da Salman ya mata. Cikin huci da tafarfasar zuciya, yake faɗin wallahi yau sai na kashe ki a wurin nan kafin na je ga uwar taki, da ma duk wani shegin da ya wuce gaba wajen tarwatsa min farin ciki na. Wallahi sai na nuna muku kalar zallar haukar da na iya, sai na nuna muku ni riƙaƙƙen mahaukaci ne, in dai akan Mira ne. Sai na tada hankalin kowa kafin na ga shegen maɗaurin auren da idonsa baya gani, na ƙarasa lalata masa shi ta hanyar ƙwaƙule sa, tunda baya da wani amfani. Numfashinta ne ya fara seizing, amma duk da haka cikin ƙarfin hali take faɗin ya tsaya ta ƙarasa faɗa mara komai. Amma ina, Salman ya riga da ya yi nisan da baya jin kira, domin baya cikin duniyar mutane, ya yi tafiyarsa irin tasu duniyar ta zararru. Za ki faɗa min ina Mira take kai tsaye, ko sai na ƙarasa kashe ki na bisne gawarki a cikin wannan ɗakin? Cikin muryar da ko fita ba ta yi sosai, Ta shiga faɗin tana wata duniyar ta daban, ta maka nisan da ko hange daga nesa ba za ka iya mata ba, don an riga an ɗaura mata aure da. Sai kuma ta tafi gaba ɗaya lu tana zubewa a jikinsa ya rab. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe,